Gida da Comrade Abdulsalam, maƙoci na shugaban wannan jam'iyya, Malam Haruna Doguwa, da dai sauran dukkan wanda suka zo, muna muku fatan alkhairi da kuma godiya da kuka tako da kanku kuka zo nan. Yanzu nan muka dawo daga Abuja, ba ku minti 5 da shigowa. Mun fita kenan, jagoran mu Dr. Malam Ibrahim Shekarau ce ku dawo, mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai zo. Muna murna, muna maka welcome. Allah ya sa yadda kuka zauna hakan nan ku ceci Kano. Wannan ita ce addu'ar mu gare ku. Don ga tunda ba dogon jawabi ba, ba mu san shugabanni ko tsarin da suke yi ba, in tsaya iya nan zai fi alkhairi. Sai baka sun misali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon ministan tsaro, tsohon oke sanata, an ce babu tsohon sanata.
Na'am.
Once a senator, always a senator. Distinguished Senator Rabiu Musa Kwankwaso, Chairman, the brand new chairman of NNPP, sauran jagorori na wannan jam'iyya, chairman Majlis Shura na wannan jiha, other distinguished members na entourage. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin dukkanin 'yan uwa abokan tafiya da dukkanin magoya baya, na isar da marhaban da lale ga ɗan uwa aboki Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da tawagarsa zuwa wannan gida. Ziyara ce ta bazata, amma in mutum ya je gidansa ko zai je gidansa baya buƙatar appointment ko gidansa ne nan, ko wace irin ma jam'iyya muke yi, a matsayinmu na iyayen al'ummar jihar Kano, wajibi ne mu samu dangantaka kyakkyawa, a samu fahimtar juna, a samu girmamawa, domin muna wakiltar duk wani wanda yake ɗan jihar Kano a matsayin cewar bisa yarda da Allah Subhanahu wa ta'ala mun jagorance su. Wannan ziyara ta zo a kan wata gaba muhimmiya da muke ciki da jama'armu domin sama wa Kano ci gaba da kyakkyawar makoma. Da yawa ba za su sani ba, in ba irin wannan sanadi ya zo ba, mun sha zama da shi ɗan uwana Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba tare da lallai tallatawa da wani ya sani ba, domin dukkaninmu muna da wani haƙƙi da nauyi a wuyanmu. Tunda mun jagoranci jihar nan, ko muna siyasa ko ba ma siyasa, Kano ita ce a gabanmu, Kano ita ce damuwarmu, kuma alfaharinmu ne mu waiwaya baya mu ga cewar Kano ta zama tauraruwa a tarihin Najeriya, kuma ta samu jagoranci da dukkaninmu za mu alfahari da shi. Za kuma mu nuna wa duniya cewa Kano ita ce wannan dai tumbin giwa ɗin. Da haka muna maka maraba, muna maka barka da zuwa. Kuma a kowane lokaci za a same mu muna tare da and Insha Allah, we will work together to save Kano. Da yawa suna ta cewa, to wai wannan auratayya yaushe za a kulla ta? To kamar da aka sani, dukkaninmu muna da al'umma da suke tare da mu, kuma so muke yi mu yi mai ɗungurungun. Shi sa ba abu ne da jawo wani jinkiri illa tuntuɓa da shawarwari da kuma buƙatar mu tabbatar da cewa duk wanda iya daga ina muke kuma ina za mu, mun tafi tare da shi. Shi ma irin wannan tunani ne ya kai shi ga irin matsayin da yake kai yanzu a siyasance. Mun yarda da wannan buri namu na samar wa Kano mafita shi ne abin da muka sa a gaba. Ɗan taki ne ƙanƙani ya rage, an riga an zartar a zukata.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Abin da ya rage mu tabbatar da cewa an yi abin da zai ɗore. Muna muku maraba da wannan kalmomi, za mu gode ƙwarai, kuma Allah ya ƙara zumunci. Duk wanda ya tako ya zo inda kake baya buƙatar ya ce ya kawo fatan alheri, ya kawo girmamawa, ya kawo zumunci, ya kawo kyakkyawan zaman tare. Muna addu'a Allah ya ba da ladan da ya alkawari zai ba wa duk wanda isa da irin wannan zumunci. Your Excellency, you are most welcome.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Your Excellency, the former governor of Kano, kuma minista, yanzu sanata na Kano ta Tsakiya, da dukkanin jama'a da muka tarar a wannan gida, jagorori, musamman CMC wanda ya yi bayani, duka jama'a da muka zo da su, da 'yan jarida, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Na farko, na yi murna ƙwarai da gaske da muka zo wannan gida, musamman kuma ya kai la'akari da yadda jama'a suka karɓe mu tun daga ƙofar gidan nan har cikin gida har zuwa wannan guri da muke, sai mu gode wa Allah. Musamman kuma ya zama wajibi mu gode wa Malam Ibrahim Shekarau, wanda da kansa ya fita waje ya karɓo mu, ya shigo da mu wannan cikin gida. Muna gode masa ƙwarai da gaske. Kamar yadda ya yi magana, dama lokaci-lokaci muka yi maganganu da shi akan yadda Kano take da kuma yadda muke son mu ga ta zama a nan gaba. Kowa ya san inda muka samu kanmu a wannan ƙasa, musamman ma dai jihar Kano. Abubuwa sun zama wani iri, ba sai an yi bayani ba. Abin da ya sa muke magana, magana ce ta kishin jihar Kano.
Gaskiya ne.
Yadda za mu zo mu haɗu a cikin wannan tsari na dimokuraɗiyya, mu tabbatar da cewar an kawo tsari wanda al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya za mu zo mu haɗu mu yi abin da ya dace domin a canza akalar jihar Kano daga inda take kallo yanzu zuwa tsari na alheri, ci gaba, harkar ilimi, zaman lafiya da kasuwanci da sauransu. Saboda haka lokaci ne na mu gode masa, kuma mu gode wa dukkanin mutanen da suke tare da shi, domin na san ba dan da Goyon bayansu ba, watakila da yake shugaba ne, ina sauraron magoya baya ƙwarai da gaske kamar da yake noma sauraron magoya baya.
Saka da
Wannan tsari da aka shigo da shi a wannan lokaci ya zo a kan gaba na tabbatar da cewa shugabanci ya zama nagartacce a jihar Kano. Shugabanci ya zama nagartacce a Najeriya gaba.
Insha Allah.
Saboda haka nan a madadina da dukkanin al'ummar da muke tare da su, nake son ba Malam Ibrahim Shekarau tabbas cewar wannan take namu na amana, mutane masu amana, cikin yarda Allah, kullum tsarinmu na tafiyarmu shine mu faɗi abin da muke ganin zai yiwu, mu faɗi abin da ba zai yiwu ba, kuma a zauna a yi muhawara, a duba, a zo a yi aiki tare. Na tabbata ko ziyarar nan kaɗai, duk da cewar akwai lokacin da yawa da ya zo ya same ni ma a gida, duk da cewar akwai abubuwa da yawa da suka taso wanda suka shafe shi, wanda yake na ƙarshen nan da ya gayyace ni shi ne na ɗaurin aure da muka je. To dukkanin wannan abubuwa ne wa'anda tuntun suke nuna cewar wannan rana tana tafa za ta. Babban abin jin daɗi shine duka mutanen da ka gani daga hannun dama da wanda muka zo da su, ba guda ɗaya wanda baya murnar da cewa za mu zo mu haɗu. Kuma labarin da nake da shi shine wannan runduna ta malam su ma suna murnar a zo a haɗu
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
na wannan jiha ta. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna son jama'an jihar Kano baki ɗaya su ba mu haɗin kai da goyon baya. Wannan mafarki namu, wannan tunani namu na jihar Kano, to abin da ya rage guda ɗaya ne: jama'ar jihar Kano su ba mu goyon baya da haɗin kai, wanda da yarda Allah za a samu biyan buƙata a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya.
Insha Allah.
Ina so in daɗa godiya musamman ga duka mutane da suke nan, da kuma na tabbata ma da an ba da notice waɗanda za su zo wannan wuri ana da gaskiya. A wannan nake son ɗan yi magana kaɗan ko da ɗan turanci ne.
Yawwa.
Your Excellency, the former governor of Kano State, the former Minister of Education, the serving senator representing Kano Central, Malam Ibrahim Shekarau, and all the leadership of his group that are here and those that they are representing, members of my entourage, members of the press, distinguished ladies and gentlemen. Let me start by thanking Almighty God for showing us this very historic day. Today is a very significant day in the history of our politics, not only in Kano, but of course across the country. Let me at this point thank Malam Ibrahim Shekarau for this very warm reception, and through him, I want to thank all the supporters that we met right from the gate to this point. It shows clearly that the people of Kano State and indeed the people of this country are yearning for change. People, including my humble self, and I believe Malam Ibrahim Shekarau too, Are not very happy with the status quo. And that is why we felt we have to come together, we have to form this formidable group for this state to save the country and indeed this state in particular from what we have been seeing in the last 7 years or so. I'm happy that this meeting has been made to be possible. And at this point, I want to assure Madam Ibrahim Shekarau and all other people who are members of our party that we'll do whatever it takes to include everybody to be part of us. We are very lucky that the party, the NNPP, has been on the ground for over 21 years. But even my humble self came to know it when we were looking for possible parties to take. So, in that regard, it's a very new party, 2, 3 months old. And I'm happy not only in Kano, this party, NNPP, is almost in every house, in every community, not only in northern Nigeria, but across the country. And by coming here, by ensuring that we team up, I believe the sky is the limit for this party, not only in Kano, but in this country. And I have to say that I'm very happy that I'm here.
Insha Allah.
And I like the environment. I want to come as soon as possible. So once again, distinguished ladies and gentlemen, I want to thank you once again. And I pray to Almighty Allah to bless this party, to bless this state,
Amin.
Amin.
and to bless this country.
Amin.
Thank you and God bless.
Saurara, wani karatu nake so zan yi.
To, ai ji. Ai kurum. Ai saurara. Saurara.
A saurara. Kun san dai
Saurara.
Saboda na bayan ku durƙusa. Ko ka koma baya ko ka durƙusa. A saurara. Wani very interesting karatu ne. Zan jero mana shi. Mun san dai a tarbiyya ta musulunci mun yarda kafin ma Allah ya halicce ka ya rubuta me za ka yi daga farko har ƙarshe. Haka ne? Abin duk da kai nan ko ya same ka a rayuwa ba wayonka ba ne, ba dabarar ka bace, ba tsarin ka ba ne. To Allah cikin hikimarsa sai ya zo mana da wani tsari tsakanina, in kun ga dama, ƙanina, duk na fi shi da shekara 1. Kila da unguwa ɗaya muka tashi da na ci naman suna.
Kara lafiya, Sardauna.
Da nake so a gane. Na farko, ku ƙirga. Na karɓi gwamnati a wurinsa, ya karɓi gwamnati a wurinsa.
Ikon Allah.
Ya yi gwamnan Kano shekara 8, na yi gwamnan shekara 8.
2.
Ya yi minista a tarayyar Najeriya, na yi minista.
Uku.
Ya yi sanata, na yi sanata.
Hudu.
Ya Yi PDP, na yi PDP. Na yi APC,
Na yi APC. Ya mana. Magana ta ƙare. Allahu Akbar. Magana ta ƙare. Magana ta ƙare. Eh mana. Magana ta ƙare.
Daga ni har shi, ba wanda ya zauna ya tsara wannan. Haka Allah ya tsara. Na yi takarar shugaban ƙasa, zai zo yi takarar shi.
Kuma zai ci insha Allah. Zai nasara insha Allah. Ikon Allah.
Akwai wani ɗan ƙanƙanin guri da ya rage. Da wani zai ce canka, da na ba shi goma.
Sardauna.
Eh? Eh? Ka ce canka? Canki. Canki.
Sardauna matansa uku.
Saurara, tunda kun ban gari. Ina da gemu ba shi da shi.
Ka ƙara lafiya.
A saurara. Akwai ɗaya daga cikin ranakun da muka haɗu da shi a irin zaman da muke, wanda daga ni sai Allah muka san muna zama. Da ya zo muka zauna, daga ni sai Allah. Sai ce, mai girma gwamna Sardauna, da na san za mu haɗu yau, ban yi gyaran fuska don ni ma ka san ni ma ina da gemu. To, duk dabararsa dai shekarun nan suna tafi. Insha Allah, wallahi mutum ya nutsu a bisa dandamali na tauhidi da yarda da tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, waɗannan abubuwan da suka taho a jere, kowane ɗaya zai ka ga wani sanadi ne, wani sababi ne wanda ba shi tsara ba, ba ni tsara ba, suka zo suka faru.
Allah ne
Don haka daga ni har shi, in ma ba mu shiga taitayin mu ba, yanzu ya kamata mu shiga.
Gaskiya shi ne gaskiyar magana.
Shekarun nan a Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce 60 ne zuwa 70. Mu muna tsakiya yanzu, muna wurin da 'yan bal ke cewa extra time. We are at the pleasure of the referee. Don haka in har ma yanzu ba mu haɗa hannu mun tallafo na bayanmu da al'ummar Kano ba, to Allah ma ba zai ƙyale mu. Don haka wannan tsari na haɗuwa da zai kwaranye nan da ɗan taki kaɗan
Ya kwaranye ma ne ban kwaranye.
Ya riga ya faru, kamar neman aure ne, a ce an kawo kuɗin ana nema ana so, an kawo kuɗin gaisuwar uwa da uba, an kawo kuɗin baiko.
Eh mana.
Ranar ɗaurin aure ita ce ƙurunƙus.
Eh mana, magana ta ƙare.
To duk an riga an yi wannan. Ni da shi mun tattauna, kuma ina sanar da al'ummar jihar Kano. Duk wani abu ma da watakila ya faru a baya, mu ɗan adam ne, kuma ajizai ne. Annabi ya riga sallallahu alaihi wasallam mana ƙurunƙus. Daga ran da kai wa mutum tunanin ba zai kuskure ba, To da kanan nan ya kamata a kai ka Dawanau.
Gaskiya ne.
Tilas ne ko ɗin da kuke mabiya kusan cewa shugaba zai iya yin kuskure. A bisa al'ada dole zai tambaye kansa. Akwai sanda ma mahaifinka zai hukunci a ranka, tsakaninka da wani hadisi ka sai ka da kai ne da ba za ka yi haka. Amma girmamawa da biyayya da wajabci tilar ka haƙura ka bi. Kuma wannan haƙuri da biyayya shi ne kai ma zai maka jagora. Don haka wajibi ne idan ana biyayya ga shugaba a yarda shugaba ne, kuma a yi biyayya tare da imanin cewa babu ɗayanmu a yanzu a shekarun nan zai jagoranci mutane ya kai su halaka.
Gaskiya ne.
Domin me ya rage? Me muke nema? Me muke jira a Kano ni da shi wani ya zama wani abu ya zai mana wani? Sun duk gwagwarmayar da za mu yi, da duk rigimar da za mu yi, da duk faɗi tashin da za mu yi, wallahi Allah ya shaida, na tabbata a speaking his mind, za mu yi ne domin shauran wanda suke bayan mu. To wannan ɗan ba muka sa. Sauran karatu yana gaba.
Allahu akbar.
Mun gode, za ku yi mana afuwa, za mu shiga nan mu ƙara gaisa.
Alƙara lafiya. Ku zo lafiya.